Salamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Asabar, wadda ta daidai da 22 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan sura ta Suratul Nisa'i. Allah ramma, za mu tashi wa atul yatama amwalahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Na'am.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم.
Allah ramma, ka dawo da mu baya fa. Wala tutu sufaha amwalakum.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما.
Na'am.
وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tutu sufaha amwalakum, kakku baiwa wawaye dukiyoyinku. Kun ga wa ake nufi a nan? Malamai sun tattauna suwa ake kira as-sufaha a cikin wannan aya. Adadi da yawa na malamai sun kace ana nuhin marayi waɗanda ba su balaga ba, uwayensu sun ka mutu, Allah na ce ka a ba su dukiyoyin. To dukiyar ta wata, dukiyar tasu ta, amma sai Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum, kakku ba wawaye dukiyoyinku. Me yasa an ka jingina dukiyar gare ku? Saboda dukiya ba yadda za a yi kai amfani da ita kai dai. Duk wanda adda dukiya to dole sai wani ya amfana da ita, ko dai yana buƙatar kaza, kana son gida ka ba da dukiya a baka gida, kana son mota ka ba da dukiya a baka mota. Ashe ba kai dai kai amfani da dukiyar ba. An jingina dukiyar gare ku don a gwada muku muhimmanci na tasirin dukiya a cikin al'umma. Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya sanya tsayuwar rayuwarku a cikinta. Rayuwa ba ta yi sai da dukiya. In ma dai abincin da zaka ci, ko gidan da zaka zauna, ko yadda zaka yi kayi ibada. Don haka Allah ya ce wanda ya sanya muku tsayuwar rayuwa a cikinta. To yaya kake son ayi Allah? Sai Allah ya ce warzuquhum, ku azirta su, ma'ana ku ɗiba cikin warzuquhum fiha. Ku diba balaga ta Alqur'ani, ba a ce warzuquhum minha ba, sai an ka ce warzuquhum fiha. Malaman tafsiri suka ce abin da yasa Allah ya ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su, ku ba su wani abu, ku ciyar da su a cikinta, ana yi ma bayani ne akan dukiya a sanya ta inda take haɓaka. Inda aji dukiyar za a yi ana ɗobowa ana ba su, sai a ce warzuquhum minha, ku ɗan musu, ma'ana ku ciyar da su da gare ta. Sai an ka ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su a cikinta, ma'ana ku yi kasuwanci da dukiyar maraya, ku sanya dukiyar maraya inda za ta haɓaka, ya zan in an ɗiba to za ta maye gurbin abin da an ka ɗiba. Shine ma'anar warzuquhum fiha waqsuhum, ku yi musu sutura a cikin dukiyarsu, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa gare su magana mai kyawu, magana da shari'a ta yadda da ita. Maraye yana da dukiya hannunka, to ba faɗa zaka aza mai ba, ka yi mai magana magana sananna a shari'a. Wani e ka yi haƙuri, dukiyarka takata, duk lokacin da hankalinka ya kawo zan baka dukiyarka. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Malace as-sufaha, wato kalimar sufaha da Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum, jam'u safih, jam'i na as-safih, wato wawa. Kuna fahimta? Jam'i ne na mi? Jam'i ne na safih. Wa huwa man la yahsanu at-tasarrufa, shine wanda baya iya kyautata at-tasarruf al-mal, baya iya wato jujjuya dukiya. Shine wa huwa man la yahsanu at-tasarrufa fil mali, wanda bai iya jujjuya dukiya. Mi suna ne? Ma'ana wanda bai iya mai da naira 5 ta zama 10, bai iya aikin komi, ma'ana shi ga yanan abin da ɗaya ya sani kawai dai rayuwa sun ya kai yayi kuɗi, amma bai iya sarrafa dukiya, sannan kuma bai iya aikin komi. Wannan shi ake magana, ko don wawanci ko don zama ne ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro yana iya juya dukiya. To shine malam nan ya ce wa huwa man la yahsunu tasarrufu, wanda baya iya juya dukiya, baya iya tasarrufi fil mali a cikin dukiya, in mali adami aqalihi, ko dai abin da yasa bai iya tasarrufi a cikin dukiya, li adami aqalihi, saboda raunin hankali ne, bai da hankali.
To wanda bai da hankali ana bashi dukiya kamar wa? Yace kalma januni, kamar mahaukaci. Ya an ce almajanun, mahaukaci wanda yake tuburan, dawa wa mu'tawa, da wanda yake shi ko ba mahaukaci na ba, almu'tau, wanda yake shi dunkin daren sallah na. Bi aka ce mai da Hausa sama sama, wanda wani lokaci abin yana iya bugawa ka gane shi ya birkice ma mutane, sai a ce ayi mai uzuri, wallahi kun san sama sama na. Kun ga ba mahaukaci na tuburan ba, don in ya burkuce ka kira shi kace habawa ne ba ka yadda dai haka ba, ka dan mika mai kuɗi sai ce wallahi an bari. Kaga sama sama. Shi ko mahaukaci ha, wanda an mahaukaci tuburan, komi ka faɗa mai lokacin bai saurare, bai ji, saboda mahaukaci na. To shi na mala ya ce ko dai ya zan wanda as sama sama ko wanda mahaukaci na tuburan, wa nahwihi ma da makamantansu. Wa in ma li adami rushdihi, ko saboda rashin shiriwa ta, ma'ana bai kai lokacin da ya kamata a ce hankali ya zo mai ba, kasagiri, kamar yaro ƙarami, wa ghairi rashid, da wanda ba shiryayye ba. Fa nahallahu al-awliya an yu'tu haula'i amwalahum, sai Allah ya hani wato waliyan yaro wanda su ne majibinta al'amari ne, an ka hana su an yu'tu haula'i amwalahum, kada su ba waɗannan dukiyoyinsu. Duk wanda adda wannan siffa to ka a yadda a bashi dukiya, hashiyata ifsadiha, saboda jin tsoron kada ya lalata dukiyar, kai ya zama wawa na a bashi dukiya ya lalata ta, wa itlafiha, da halakar da dukiyar. Li'anna Allah ja'ala al-amwala qiyaman li ibadihi, don Allah ya sanya dukiya ta zama abin rayuwa ga bayi nai. Dukiya tana zama tubali na rayuwa ga ɗan adam, sai zan ya kare mutunci ne, ya kare kima ta hatta wurin addini ne, fi masalihi dinihim wa duniyahum, a maslahohi na addinin su da masalih na duniyar su. Wa haula la yuhsinuna alqiyamu alaiha, irin waɗanga da ake magana yara saboda ƙarancin shekaru, la yuhsinuna alqiyamu alaiha, ba sa da iko, ba su iya kyautatar da tsayuwa akan dukiya, wa hibziha, da tsare ta, ba su iya tasarrufin dukiya, kuma in an ba su ba su iya tsare ta. Don shi an ka ce to a sa wani ya riƙe musu dukiyar. Fa amara alwali alla yu'tihim, an ka umarci wali kai ya yadda ya ba su wannan dukiyar, bal yarzuquhum minha, ya dan ba su wani abu daga ciki, shine ya ciyar da su daga cikin ta, wa yaksuhum, ya tufayar da su, wa yabzalu minha ma yata'allaqu bi daruratihim, ya dan hizga musu abin da yake da alaka da lalurorin su na yau da gobe, wa hajatihim, da bukatocin su addiniya wa dunawiyya, bukatocin su na duniya da na addini. Yana buƙatar littattafai don ya karanta addini, a ɗiba cikin dukiya ta a sai mai. Yana da buƙatar ɗan wani abu na rayuwar duniya wanda kada ran kada hanna, sai a sai mai. Wa an yaqulu lahum qawlan ma'rufa, a faɗa musu magana, magana mai kyau, maganar da shari'a ta san da ita. Bi an ya'idduhum, cewa a yi musu alƙawali cewa wani ka yi hankuri, nan zuwa lokaci kaza ai za a baka dukiyarka. Idza dalabuha, in sun ka neme ta lokacin da sun ka ce a ba su dukiyarsu, sai a yi mai magana mai kyau cewa ana yi ma alƙawali insha Allah zuwa lokaci kaza za a baka dukiyarka. Annahum sayadfa'unaha lahum, cewa za a tunkuɗa musu dukiyarsu ba'ada rushdihim, bayan shiryarsu, in an samu cewa ka shirya za a baka dukiyarka. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Malam yake cewa wa talattafu lahum, da yi musu magana, wato a yi musu magana mai sanyi, kakka kausasa musu, ma'ana a faɗa musu magana wadda zuciyarsu za ta ɗan sabka, ko da suna jin cewa hankalinsu ya tashi ba su ga dukiyarsu ga hannunsu ba. Fil aqwali, a wurin maganganu. Don mi? Fil aqwali, a wurin yi musu magana, jabran li hawadirihim, don dorawa ga zukatansu, zukatansu da sun ka kariya, suna ganin kai wai akwai alama a ba mu dukiyarmu, mu ha shekara kaza muna jira ba mu ga komi ba. To sai a dora musu tunaninsu cewa a'a, ku yi hankuri, dukiyar ku ta kuta. Wa fi idafatihi ta'ala al amwal, wato ilafar da Allah yawa dukiya ila auliya, wato idafar da Allah yawa dukiya zuwa ga waliyai, ishara, wannan ishara ta ila annahu yajibu alaihim an ya'malu fi amwali sufaha'i, wato wajibi na gare su kenan su yi aiki, su yi umfani fi amwali sufaha'i, a cikin dukiyoyi na wawaye. Wajibi na gare su, kaka kai ta ka aje cikin ɗaki. Ashe kenan ana ishara ku yi amfani da dukiyoyin, ku yi kasuwanci da su. Ma yaf'alunahu fi amwalihim, irin amfanin da suke yi a cikin dukiyoyinsu. Yadda zaka mu'amalanci dukiyarka haka ake son ka mu'amalanci tawa ta marayi, min al-hibzi wat tasarruf, wato na kiyaye dukiyar da jujjuya dukiyar, wa adami ta'arrudi lil ahdari, da rashin bijirowa da dukiyar ga hadari. Duk wata harka da ka san akwai hadari, to kakka yadda ka sa dukiyar marayi. Mala ce wa fil aya, a cikin wannan aya dalilun, akwai hujja ala annan nafaqatal majnuni, cewa ciyar da mahaukaci, wasagiri da yaro, wasafihi da wawa, fi malihim, ana yi ne a cikin dukiyarsu. Kenan mutum na ya haukace, yana da naira miliyan 10 aje, to sai a ce a kama ɗiba cikin dukiya ce ana ci, sai ana yi mai magani, ana yi mai kaza. Ba a ce tunda mahaukaci na yanzu ba a taɓa dukiya ce, a'a, ko mahaukaci na za a taɓa dukiya ce, a yi mai lalurori ne. Haka yaro ƙarami. Inda saɓani yake a wurin malamai, Shine yanzu ga yaro ƙarami ɗan shekara 7, an bar mai naira miliyan 10. Haka ga mutum mahaukaci na tuburan, an bar mai naira miliyan 10. Shi in shekara ta za a fitar da zakka ko ba za a fitar ba? Wannan malamai sun yi saɓani, adadi da yawa na malamai sun kace za a fitar. Me hujja su? Sun kace zakka haƙƙi ne na wasu, ba haƙƙi ne na Allah shi ɗaya ba. Me yasa? Sun kace saboda akwai almuwasa, ma'ana an ce a amshe ta ga talakawa a bawa tuhazu min fuqara'ihim wa turaddu fi fuqara'ihim wa turaddu ila fuqara'ihim, a amsa ga talakawa a mai suwa tuhazu min aganiyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim, tuhazu min aganiyaihim, zaka amso kai ma'azu, amso ta ga maurata, wa turaddu ila fuqara'ihim, kamar yadda ita zuwa gawa talakawa. Kenan haƙƙi na nawa? To dangane da wannan sai sun ce ashe bina'i akan haƙƙi na talakawa, to koda yaro na ƙarami ana ansuwa. Mi a hujja na cewa ko yaro na ƙarami ana ansuwa? Suka ce kamar a samu yaro ya shiga ɗakin ka sai ya ɗauki naira 500,000. Kun ga yaro na dai doka na hawan kai ne, bayan ya ɗauki 500,000 ya tashi ta raba mai yara, sai ya rabe, da baya ana biɗa sai ya ce wallahi ne na shiga ne ɗauki 500,000. To shi ko baba ne ya bar mai naira miliyan 5, sai a ce yaro na wallahi doka bata hau kai ne ba, dubun ka 500 sun sha iska. Sun ka ce ai za a amsu dubun nan 500 a mai suwa a biya. Wannan mazhabar Imam Malik kenan. Suka ce duk dalilin da yasa in yaro ya ɗauki kuɗinka an ka gane, ko da ba a yi mai doka cikin dokokin Allah na yanke mai hannu saboda bai zan mukallaf ba, to yanzu za a biya wannan dukiyar. To shi dalili kenan za a ɗibi dukiya ta a hitar da zakka. Kuna gane Hausar? To shi ko mahaukaci wa iya ma za a yi mai? Waɗancan malaman sun ka ce a'a, wannan magana na cewa dukiyar haƙƙi ne na talakawa yana da buƙata da wani sabon nasi, saboda nan kawai umarni Allah ya ba su a amso wurin wani aba wani, bai ce nashi na ba, bai ce na kaza ba. Ca ɗai manzon Allah ya tuhazu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim, nuna dalilin da ya nuna mallaka talakawanta. Suka ce inda haƙƙin talakawan na da in mutum ya mutu baya ba da zakka, da ranar alƙiyama talakawa sai su kamo shi cewa Allah amsa muna haƙƙin mu da muka bi nai. Amma duk wanda ya mutu bai ba da zakka, ranar alkiyama kana bi ne wani bashi? Babu ruwa ne da kai, kawai tsakani ne na da Allah. Allah zai yi mai azaba, kuma duk hadisan manzon Allah abin da suka nuna wa za a mayar da dukiyar macijiya, a yi mai azaba da ita, a yi mai lalas na wuta, a yi mai kaza. Ba inda an ka ce za a ɗogo haƙƙin a koma kiran talakawa suwa dawa sun ka cancanta bai ba da wani da wani a ba su. Don haka waɗannan malaman sun ka ce ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya nuna ana fitar da zakka ga dukiyar yaro. Tunda manzo Allah ce an ɗauki alƙalami ga mutane guda uku, anil majanuni hatta ya fiƙa, an ɗauke ga mahaukaci sai ya warke, wa anis sagir hatta ya hatalima, an ɗauke ga yaro sai ya yi mi, sai ya kai lokacin balaga, wa anin na'imi hatta yastayqaza, an ɗauke ga mai bacci sai ya falka. Suka ce manzon Allah ya ce an ɗauke musu alƙalami, yanzu kai da ka aza musu alƙalamin zakka ana son a san wanda ya aza musu. Kuna fahimta? Wannan dai matsala ce khilafiyya bainal ulama. To abin da dai malam yake magana ga matsala ta kula da wali ya kula da dukiya ta yaro, kai ya gitta ta lil akhdari ga hadarurruka duk inda matsala take. To wannan shi na malam ce a cikin wannan aya akwai dalili ala anna nafaqatal majnun was-sagiri was-safi fi malihim, ciyar da mahaukaci da yaro da wawa cikin dukiyarsu ake, idza kana lahum malun, amma in suna da dukiyar, in suna da cikin tasu za a yi. Ina dalili? Mala ce li qaulihi, don maganar Allah da ya ce warzuquhum fiha wa kusuhum, ku ciyar da su, ma'ana ku dan ɗibi wani abu ku ba su fiha a cikin dukiyar, wa kusuhum, ku yi musu sutura. Wa fihi dalilun ala anna qaulul wali, a cikin wannan akwai dalili ala anna qaulul wali, maganar majibinci al'amarin yaro maqbul, abin karbata. An bar mai kuɗin yaro, to duk sanda ya taho ya bayani kuma dole a karɓa. Don mi? Saboda matsayin amintacce na. Fi ma yadda ihi minan nafaqa amma al mumkina, fi ma yadda ihi ga abin da yayi da'awa. An bar mai kuɗin marayu, yanzu marayun sun girma, an kira shi an ce ina kuɗin marayu, sai ya taho yana lisahi, ya ce eh gaskiya an biya musu kuɗin makaranta shekara 10, duk shekara abin da aka biya musu 250,000, sannan ana sai musu kaza da kaza da kaza. Abinda duk yayi da'awa game da ciyarwa, sai mala ya ce al-mumkina, wanda yana yiwa in yayi da abin da hankali ka ɗauka. Misali an bar ma yara naira miliyan 100, yara sun girma, an tambaye shi ya ce ai bashi ma an ka biyo su don kuɗin su sun kare, sai a ce kai ba da kuɗin mutane. Amma akwai abin da almumkina na abin da hankali yana ɗauka, yayi bayani cewa lallai in an ka je abincin da suke ci kullun ina cin kwano guda, su ma ana sa musu kwano guda, don ban da zarafin da zan ɗaukan nauyin su. Don haka yanzu lisahi sun ci kaza, abin da hankali ka ɗauka za a yadda. Me yasa za a yadda? Saboda mi? Saboda amintacce na walkiswa da ya musu sutura.
Li'anna Allah ja'alahu mu'tamanan, saboda Allah ya sanya shi a matsayin amintacce. Tunda ko amintacce na, za a karɓi abin da duk amintacce ya kawo. Ala malihim, li'anna Allah ja'alahu mu'tamanan ala malihim, Allah ya sanya shi matsayin amini ga dukiyarsu. Falazima qabul qawlil amin, to wajibi na kuma a karɓi maganar amintacce. Ya ake nufi da wannan? Shine kamar ka zo kawai ka ɗauki jikka ta naira miliyan 1 ka ce da Allah wane kuɗin ga aje min su, sai gobe za a amsa su in kai su banki. Misa ka bashi yana wucewa gida gobe tun da sahiyar sallama ma ya ce ai bayan na isa gida da daddare an ka zo an ka ce in ba da kuɗin nan kuma na basuwa. To yanzu kuma ba ka kai shi kotu ka ce shi rantsuwa, babu wata hujja na ka kai shi kotu cewa shi rantsuwa. Misa? Saboda duk dalilin da yasa ka ɗau dukiyar ka bashi suna ne mi? To qaulul amini maqbul, maganar wanda an ka amince ma karɓaɓɓata. Kun ga ashe nan zaka ga wotar mutanen da kai zaka je ka sa kuɗinka da kanka, ka sai agwagwa da buje ka miƙa ma wani, ka ce mai ku je a yi kasuwanci, ya dawo ya ce ma ɓarawo ya buge shi an ka ce wala a'a sai an yi bincike. To wa za a bincike? Mista ka bashi. Dalilin da yasa ka ga in ka ba mutum ajiya an ka sace, a shari'ar musulunci bai biyan ka. Amma rance fa, in ni ba ka rance, misali yanzu ka ranta min naira miliyan 1, kana miƙa min nata ya kahin in kai gida an ka tare ni an ka buge, sai ka ce kaddara ta hawa ni ta hau. Babu kan kun san Bahaushe sai a ce wallahi bai da imani, miliyan 1 ara mai wai an ka amshe su can ya ce a raba hasara. A ba rashin imani na ba, ka'ida kai kaddara ta hau. Don shi an ka hana kai sana'a da kuɗin da an ka baka ajiya. Yanzu ka bani ajiyar naira miliyan 1, to in suna hunhuna, in suna shekara 100 kuma ban wata harka da su, ko aron su ban yi in sa wani wuri, sai in na faɗa ma ba ajiya ka bani ba, haka nan kawai zan kulle su in kai yan aji. Kai ko in sun kaɓace ko ƙasa ban baɗa ma, ba wai sai na ce ma don Allah kai hankuri kaddara ta ba, kai ka san kaddara ta. Amma in rance ka bani, shari'ar musulunci sa za ta yi ka biya ne. Don haka yanzu abin da muke yi, ka ɗauki jikkarka ta kuɗi ka ce wani don Allah aje min jikkarka ta kuɗi, sai in je da ita, sai in ga wasu kaya cikin kayan da nika sai suwa, sai in sa kuɗin wurin. To da nissa su sai an ka ci miliyan 1 riba. Yanzu wa'ad da riba. Kun ƙyale ni. Wato ku kula da wata ka'ida, ad-damanu bil kharaj, ana cin riba ne in ana faɗuwa. Kuna fahimta? Yanzu ni da kabban ajiya in kuɗinka sun kaɓace ban ba ko sisi, to ashe ban cin kuɗi da waɗannan, ban cin riba da waɗannan kuɗi. Amma in kan ranta min, to in na ci riba kuma ko sisi ban baka. Ce wani eh aje min kuɗin ga ban aje ma, amma dai na yadda ka ara min don ina kasuwanci, miliyan 5 na eh yaushe haka son su shekara mai tahowa, to zan aje ma kuɗinka. Sai in je in sai wani abu da su, in an samu naira miliyan 100 babu dalilin da zan baka ko sisi, in ni baka ihsani na ni. Kamar yadda in ni zo sun ka halaka babu dalilin da zaka yahe min ko sisi, in ka yahe min wannan ganin dama ta. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yake cewa falazima qabul qawlil amin, wato lazimi na a karɓi maganar wa maganar amintacce. Sai Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا.
Na'am. Na'am.
فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
Na'am.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Na'am.
ومن كان غنيا فليستعفف.
Na'am.
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Na'am.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
Na'am.
وكفى بالله حسيبا.
Wato Allah subhanahu wata'ala shi yayi tsarin da ba wani wanda ke iya kawo tsarin da ya kama da shi ballantana ya kai gare shi. Yanzu yadda Allah ya tsara abin, to duk sanda kuma an ka saba ma abin sai kaga an samu matsala. Allah maɗaukaki ya ce wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha, ku jaraba marayu har sai sun kai lokacin da sun ka isa aure. Ma'ana in an bar ma yara marayu, dama ba mun haɗa ba, wanda ake kira maraye wanda uba ne ya mutu bai balaga ba. To yanzu da an ka bar ma dukiya, to duk da ganin an kai hankali ya zo mai ya girma, to ba ca an kai ka ɗau dukiyar ka bashi ba. Allah ya ce wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha, ku jaraba marayu har sai sun kai lokacin da sun isa aure, sun kai lokacin da ana iya yi musu aure. Fa in anastum minhu rushdan, idan kun samu yaƙini kuna da tabbaci minhum game da su, kuna da tabbacin me rushdan shiriya, kun dan gwada su, a tajriba ta nuna wane yayi dama, wane yayi hankali, wane ana iya mu'amala kuɗi gare shi. Idan kuka ɗebe wani zato kuna da yaƙini na cewa yanzu kun samu natsuwar shiriya ta zo musu, Fadafa'u ilaihim amwalahum, yanzu ku tunkuɗa musu dukiyarsu. Ashe yanzu in an bar mai miliyan 1, ba rana guda zaka bashi miliyan 1 ba, zaka dan fara mai da 100,000 a gani. Ya dan riƙe ta wata 2, wata 3, ka isko a kawo dubun nan ɗari, sai ya kawo ta ya ce ai ma baba ga ribar da an ka samu, sai ka ce to a ƙara mai 100,000. Haka haka. To in kun ga alamar sun yi hankali, to Allah ya ce fadafa'u ilaihim amwalahum, ku tunkuɗa musu dukiyoyinsu gaba ɗai, ba rabi ba, ba saura ba. To yaya za a yi? Allah ya ce wala takuluha, kan ku ci dukiyar maraya. Kada a bar ma dukiyar maraya kai ta ɗiba kana ɗan gurgurawa, kana ganin ba mai iya yi ma komi tun da kai abbabba ga gida. Israfan wa bidaran. Allah ya ce israfan saboda almubazzaranci. Maraye na ya kamata a kashe mai naira 2,000 ga rana, sai ka kama kashe mai 5,000 5,000, saboda dai a yi sauri dukiyar da ta yi sauri ta roshe. Kai bakin cikin ka kada yaran su tashi dukiyar na nan, kila kana ganin akwai wata kiyayya tsakaninka da mahaifinsu ba a sani ba, to ai Allah ya sani. Abinda duk za ka yi musu, ka yi musu ne kada ran kada han. Kada ku kashe musu dukiya, ku canye musu kuɗi israfan, kuna masu almubazzaranci. Wa bidaran, Allah ya ce koko kuna masu gaugawa, ku yi sauri ku canye kuɗin kafin su girma. Shine wa bidaran an yakbaru, kuna masu gaugawa, domin bidaran daga mubadara na, ana cewa qital, ana cewa muqatala, bidar mubadara, wato kuna wato Allah maɗaukaki na cewa, kamar Allah na cewa wala takuluha israfan wa mubadaratan. Kuna fahimta? Kada ku ci dukiyar maraya israfan, kuna masu almubazzaranci. Wa bidaran ai bi ma'ana wa mubadaratan, kuna masu gaugawa dukiyar ta ya sauri ta kare, an yakbaro kasu girma. Yaron gafa in ya girma akwai matsala, bari in yi sauri a lalata dukiyar, ko da yaka girma a ce mai ga abin da annan. To kamar Allah na yi ma ishara, kakka yadda ka yi wannan. Wa man kana ghaniyan, wanda ya kasance mawadaci na, Allah ya bashi hanyoyi da yake samun dukiya, me zai yi? Allah madaukake ce falyasta afif, ya kame daga dukiyar maraya. Kakkace sai ka ɗiba cikin dukiyar zaka cishe su, ciyar da su cikin aljihunka, ciyar da su cikin abincin gidanka, biya musu kuɗin makaranta, dukiyar su i musu kasuwanci da ita, in an samu riba samu su riba su cikin dukiyar su. Wa man kana faqiran, amma wanda yake talaka na bai da wannan zarahi, falyakul bil ma'ruf, to ya ci da alkhairi. Me alkhairi a nan? Ma'ana ya ci bil ma'ruf, da abin da shari'a ta sani. Nawa an ka samu cikin dukiyarsu? An samu ribar naira 500,000. To yanzu 500,000 sai aka sa a ga wanda duk yayi kasuwanci an ka samu 500,000, nawa ya kamata a bashi? A bashi 1 bisa 3. To cire 1 bisa 3, samu su kashi biyu cikin dukiyarsu. Shine ma'anar mi? Shine falyakul bil ma'ruf. Fa iza dafa'atum ilaihim amwalahum, in za ku tunkuɗa musu dukiyoyinsu, yanzu an kai lokacin da za ka yi handin oba da marayu, Allah ce fa ashhidu alaihim, to ku kafa shaida wurin ba su dukiyarsu. Kakka haɗu da kai da marayun ka ce to kaza a saura cikin kuɗin ku, a'a, fa ashhidu, ku kafa shaida, ku kirawo wasu bayin Allah cewa wane eh do Allah ku zo ku zama shaida dukiyar su wane, yanzu babu karebin damo na ba su. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai hisabi. Ma'ana duk abin da ya gudana tsakaninka da waɗanga bayin Allah da ake ce maka kula da dukiyarsu, kakka yi kaza, kakka yi kaza, Allah ya isa ya zama mai hisabi. Allah zai tsayar da kai ranar alkiyama, a faɗa ma abin da kai na alkhairi ga sakamakonka, a gwada ma mummunan aikin da kai nami wanda zaka je wuta da abinka in baka tuban ma Allah ba. Mala ya ce to al-ibtila, kalmar ibtila'i da an haka wannan cewa wabtalul yatama hatta iza balagun nika, huwa al-ikhtibaru wal imtihan, shine gwaji, jarabawa, a gwada mutum a ga yaya al'amari ne yake. Kuna fahimta? Wa zalika bi an yudfa lil yatim al muqarib lirrushd. Wannan ana nuhin wato a tunkuɗa ga marayi, wa an yadfa lil yatim, a tunkuɗa ga marayi al muqarib lirrushd, wanda ake ganin ya kusanci shari'a, ma'ana kai wani ya samu natsuwa, hankali ne ya kawo. Don abin da yasa shari'a kaɗan ce ma a gwada shi, yana yiwa ya san akwai kuɗi ne hannunka. Don haka duk ya taso ma gida sai ya samu hulla ya sa, ya biɗo ta doguwar tafzaha, ya biyo inda hake, baba ina kwana, ya wuce. Yana wucewa jeans ɗin yana nan da t-shirt, wurin rawa yayi. To sai ka ɗan fara gwada shi. In ka gwada shi, abin da yasa ake gwada al'umma, wato don shi shari'ar musulunci ta kawo abin da ake kira alhajar, kangewa, a kange dukiyar mutum zuwa gare shi. Ba ta aka yi in mutum ya balaga ba, ko shekara ka 80 ana yi ma hajari, ana kange dukiyarka, kwakwalwarka aka kallo. Misali, duk wanda ka tara abokai ne su taru, ya zo gidan ƙwallo ya ce gaba ɗaya a ba kowa tiket, to irin wanga in ma akwai kuɗi hannu ne amshewa akai. Kuna fahimta? Waɗannan misalan suna da yawa. Misali, wanda ka zuwa ya tara abokai ne wurin fati, ya ce duk a sawo ma kowa kaza, a za a ma kowa tire gaba gare. A biya, in ya tashi ya biya, kawai ya tashi a yi mai kuwa abin nan a ya wuce, kange kuɗi ne akai. Suna da yawa. Misali, mutumin da yana iya bin titi yana watsa kuɗi, wanga amshi kuɗi ne aka yi a riƙe don hajari aka yi mai. Kun yi shiru. Wato na gane abin da ya shahi talakawa shi kuka abin nan ko haka karatun yake.
Duk wanda a haka hajari aka yi mai yin haka nan saɓon Allah ne. Kuna fahimta? Don haka dai Allah subhanahu wata'ala yana cewa jaraba, a jaraba yaro kafin a bashi dukiya, kafin wanda ya kusanci shari'a al-mumkin, wanda ana ganin wato shari'a ce tana yiwa. Min malihi, a bashi shay'an min malihi, wani abu daga dukiya te, wa ya tasarrafa fihi tasarrufan la'iqa bi halihi, sai ya zama a yi tasarrufi, a ga tasarrufi ne, tasarrufi wanda ya daidaita da matsayi ne. Yanzu ba yadda za a yi ka ɗauki yaro ƙarami za a fara gwada shi da kasuwanci ka tura shi cana. A'a, sai a fara gwada shi nan gida Najeriya a gaya al'amarin yake. A ɗan gwada a gani, in an ga abin yayi, in wata ƙasa za a tura shi sai a tura. Fa ya tabayyanu bi zalika rushdihi min safihi, wato sai shari'a ta bayyana daga wauta te. Fa in istamarra ghayra muhsinin litasarrufi, idan ya zama ya ci gaba da dogewa ba mai gyaruwa ne ga tasarrufi ga dukiya ba, to me zai faru? Lan tudfa ilaihi maluhu, ba a tunkuɗa mai dukiya te. In an gwada shi an ga ba mai gyaruwa na game da harkar dukiya ba, to ba za a bashi dukiya ba. Bal huwa baqin ala safihi, shikenan yana nan wanje bisa ga wauta tai, walau balaga umran kasiran, koda ya samu shekaru masu yawa. Kakka ji an ce hatta iza balagun nikaha, ka ce to ai yanzu shikenan gashi ya bidi mata ma ya isa. A'a, komi girma ne, in wauta na cikin ƙwaƙwalwa ce ba a bashi dukiya. Fa in tabayyana rushduhu, in shiriya te ta bayyana, wa salahuhu, da gyaruwar rayuwa te, fi malihi, a cikin yanayin harkar dukiya, to yanzu wannan za a iya bashi. Ma'ana in shiriya te ta bayyana, ana ganin hankali ne da irin gudana ta ga dukiya. Akwai wanda yana da hankali ga mu'amala, amma bai da hankali a wurin lalura kuɗi. In ba ku manta ba, na taɓa ba ku misali da wani likita da an kai hira da shi. Yace da yawa suna ganin mutanen da mahaukata na tuburan, amma kuma ana mu'amala da su kuma suna sa kaya. Cikin misalan da ya basuwa, ya ce su a likitance duk mutumin da yana iya zuwa kasuwa ya samu ₦5,000, su ɗaya ya samu, kahin ya kai gida duk yayi sayayya da 5,000 ɗin nan ya shiga babu ko sisi, su a wurin su mahaukaci na. Kuna fahimta? Misali a ce ka amso albashi, yau an ba da albashi, nawa ne albashinka? ₦50,000. Sai ka zo kawai ka bi layi, a sawo ma kaza, a yanka ma burun kaza, nama, a yi ka ci kuledodi, ka yi gida. Da daddare in cikin matar ka ya murɗa, sai ka kwankwasa wa makwabcinka, don Allah ya ara ma ₦500 a ta yi asibiti. To mahaukaci haka tubura. Suka ce macen da tana iya ƙare abinci cikin 2 hours, sai kuma a ga tana awa 3 ko awa 3 da rabi tana ta hita, sai a ce to kwakwalwarta tana da matsala, akwai wata matsala da an gare. To kun ga hauka kenan yawa gare ta. Amma wa mun ka ɗauka mahaukaci? Mutumin da aka gani yana cantar ragga yana ɗumumuwa shi ɗai, kila ma uzuri na, kila ma lalurar gida ta. Kun san in an ka bugu mutum da gida, wallahi sai ka ga yana taya yana haka. Kuma lahiya lau shike, bugun gida na. Don shi wallahi manzon Allah in yayi magana ka bi ta, zaka ga ba abin da ya kai gare ta. Manzon Allah ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha mar'atun salihah. Duniya jin daɗi na, mafi jin daɗin duniya shine mace ta kirki. A baka mace ta kirki, mace ta kirki tana duk garin ga in suna bala'i da kai, wallahi kar haka kallon su. Amma in an ka baka yan bala'i, hankalinka a tasai gida, wallahi sai ka faɗo tsakiyar titi, baka san tsakiyar titi yake ba. In kana jaye da mota ana tahiya ɗaya ka ci birki, sai ka leko kana ce mutane don Allah ku yi hankuri, uzuri na. Uzurin da gida yake an tasan mai hankali gida. Don shi rikicin cikin gida bala'i na, Allah ya tsare mu da rikicin cikin gida, musamman in an ka baka hatsabibiya wadda kullun rafaskin ta kai. In an ara ma 200, ₦50 jiya, shekaran jiya ₦100, sai ta ɗan ɗauko ma ɗan wallet ta buɗa, wallahi sun kai 100, wai sun kai 900. Kuma ho ita ce wane na ta sa, kila gishiri ta saye, kila kaza ta saye. To kun ga irin wannan matsala ce, duk macen da ke wannan kuma za ta samu matsala a wurin mijinta. Don haka dai Allah maɗaukaki wa balagan nikah, yazzan ya kai lokacin aure, Allah ce fadafa'u ilaihim amwalahum, kutun kuɗa musu dukiyansu kamilatan muwaffara, cikakka, ba za ka tauye wani abu ba. Wala takuluha israfan ay mujawazatan, kakkuci dukiyarsu kuna masu tsallake iyaka, lil haddil halal alladhi abahahu Allahu lakum, ga iyaka ta halat wanda Allah ya halatta gare ku, min amwalikum ila haramil ladhi harramahu Allahu alaikum, zuwa ga haramun wanda Allah ya haramta gare ku, min amwalihim, a cikin dukiyoyinsu. Allah ya ce wa bidaran an yakbaru, ay wala takuluha fi hali sigarihim, kakkuci dukiyarsu suna ƴan ƙanana, allati la yamkinuhum fiha akhazaha minku, wadda ba su da iko su amshi dukiyar gare ku lokacin suna ƙanana, wala mana'ukum min akaliha, kuma ba su iya hana ku daga cin wannan dukiyar. Tabadaruna bizalika an yakbaru, kuna gaugawa game da cin wannan dukiyar suna ƴan ƙanana don kar su girma. Allah maɗaukaki ya hana wannan, fa yahuzuha minkum, don kada su girma su amshi dukiyar da gare ku, wa yamna'ukum minha, su hana ku ga wannan dukiyar, su ce ku ba mu kayan mu, to kada ku yi gaugawa ku ba su abe su. Wa hadha min al-umuri al-waqi'a min kasirin min al-awliya, wato yana cikin al'amura da suke abkuwa.
Da yawa daga cikin waliyai, allazina laysa indahum khawfan min Allah, irin waliyan da ba sa jin tsoron Allah, wala rahmatan, kuma babu jinkai a cikin zuciyarsu, wa mahabbatan lil mu'li alaihim, kuma babu ƙauna ga wanda an ka ba su walici, wanda suke wa walicin nan babu ƙauna gare su. Ya rauna hadhihi hal halu fursa, suna ganin wannan hali wata dama ta an ka samu, fa yaga ta nemo na sai su ribanci wannan dukiyar, su ƙwace ke ta ga yaro su mallaka ma kansu, wa yata'ajjaluna ma harrama Allahu alaihim, suna gaugauto da abin da Allah ya haramta gare su. Fa nahallahu ta'ala an hadhihi alhala bi khususiha, sai Allah yayi hani ga irin wannan hali bi khususiha, ke bancanta. Wannan duk dai Allah maɗaukaki yana jawo hankalin mu mu zama masu makarimul akhlaq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake magana akan cewa ba wani abu da yafi nauyi a mizani na bawa ranar alkiyama min husnul khulqi, daga kyaukyawar ɗabi'a. A samu ɗabi'unka su zama kyaukyawa. Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, an tambaye ta game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khulquhu Qur'an, ɗabi'un manzon Allah shine Qur'ani. Sai Aisha ta karanta suratul mu'minun tun da farkon aya har zuwa
قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Na'am.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
To ya za a yi?
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Isa gaba.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na'am.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Me za su samu?
أولئك هم الوارثون.
Me za su gadan?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Kun ji kyautar da Allah kawa mu'minai. Aisha bayan ta faɗi cewa ɗabi'un manzon Allah shine Alƙur'ani, sai Aisha ta karanta qad ablahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un. Faɗin Allah cewa haƙiƙa tabbas mu'minai sun rabauta. Me su wane ne mu'minan? Allah ce allazina hum fi salatihim khashi'un, mutanen da suna da khushu'i a cikin sallah. Tsakaninka da Allah sallar ka akwai khushu'i a cikin ta? Idan ka kabbarta sallah kai kabbara harama, kana ganin ba wani mai girman da kake nazari ko kake tunani in ba Allah ba. To Allah ya ce qad ablahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un. Allah ya ce wallazina hum anil lagawi mu'ridun, su ne waɗannan da suke game da lagawi, ya sassan magana, tsegumi, maganganun banza, mu'ridun, domin daga allagana maganganun banza, ma'ana kukan tsuntsu. Tsuntsu za ku ga yana kuka babu aune, saki ne ɗaya ya kai. To daga gare shi na wallazina hum anil lagawi mu'ridun, duk wata magana ta banza, ka isku majalisa ana bacin mutane, ana wa mutane jiha'i, ana maganganun banza, ana cewa su wani tsahi sun kai kuɗi, su wani kaza su kai, mu'riduna, suna masu bijiriya, kauce ma wannan wurin suka yi, ba wurin zaman ka ba ne. Allah ce to mai irin wannan siffa ya samu rabo, shine wallazina hum anil lagawi mu'ridun. Allah ce wallazina hum lizakati fa'ilun, waɗannan da suke game da zakka masu aikatawa ne. Malaman tafsiri sun yi saɓani zakkan me ake nufi a wannan aya. Adadi da yawa na malamai suka ce zakatun nafs daidai yake da qad ablaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, waɗanda sun ka tsarkake rayuwarsu sun samu rabo, wa qad khaba man dassaha, waɗanda sun ka turbuɗa rayuwarsu sun taɓe. Dalilin su suka ce ita suran Makkiya ce. Kuna fahimta? Don haka ko ayoyin da suke Makka lokacin ba a saukar da zakka ba. Ibnu Kasiri ya ce a'a, ana nufin zakkar rayuwa da zakka ta dukiya. Don haka wallazina hum li zakati fa'iluna, waɗanda suke ga zakkar dukiyarsu masu basuwa na, zakkar rayuwarsu masu kiyayewa na, duk abin da Allah bai so ba sa yi. Wallazina hum li furujihim hafizun, Allah ce su ne waɗannan daga farjin dukkan su masu kiyayewa ne. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai dai ga matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da da su tan mallaka, ku yanga ta shari'a. Ma'ana suna kiyaye al'aurarsu, su ba sa zina, ba sa liwaɗi, suna kiyaye al'aurarsu, ba sa bari wani ya ga al'aurarsu in ba matayensu na aure ba. Haka nassin hadisin manzon Allah ya nuna, ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka, ka kiyaye al'aurarka kowa kai ya gani sai dai matarka, aw ma malakat yaminuka, ko abin da damanka yan mallaka. Ashe wannan yana nuna baka kiyaye al'aurarka ba, ka zo ga hili ka buɗe al'aurarka zaka yi fitsari, ko ka zo bayan wata mota ka tsuguna, irin ɗabi'u da yawa da mutanen mu suke, wanda ɗabi'a ce ta kada muruwa, kada mutunci. Kila kana tsuguna mai motar ya ja, kaga an ji kunya. Allah da ya ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanun. Allah ya ce famanibtagha wara azalika, Duk wanda ya nemi koma bayan wannan, ba mata ta shari'a ba, ba ku yanga ta ku yanga ta shari'a ba, fa ulaika humul adun. Irin waɗannan su ne masu tsallake iyaka. Su ne in kana bi ɗan ta'adda ka samu wanda yake biyan buƙata ce ga wani abu ba mata ce ta shari'a ba, ba ku yanga te ba. Ashe duk inda ka fitar da mani a sunan ka ɗan ta'adda a wurin Allah, saboda Allah ya ce fa ulaika humul adun. Sai Allah madaukake yake cewa, Allah ramma ko ka ɗauke wuta. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ce su ba abin zargi ba ne a shari'a. Fa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Allah ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su ne irin waɗannan da amanonin su amana. Yanzu amana akwai ta ko babu? Amana ta yi wuya. Manzo Allah ya ce yana cikin alamomi na tashin kiyama a samu amana ta yi wuya. A yi biɗa sai a ce wane can dai ake samun amana. Amana ta dukiya, amana ta mutunci, amana ta sirri. Yau sai ka yi sirri da wani ka ce shi ɗaya ka faɗa ma, sai ya faɗa ma wani ya ce amma ka kama bakinka don ya ce ni ɗaya ka faɗa ma. Yana cikin cin amana mutum ya yi sirri da kai tsakaninka da shi, ka je ka faɗa ma wani duk wanda kake da wannan amana ce. Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, game da amanoninsu da alƙawalla, alƙawali tsakaninka da mutane ko tsakaninka da Allah. Akwai alƙawalin da kai yo tsakaninka da Allah, zaka yi salloli guda biyar, zaka yi azumi, zaka yi haji in ka samu, zaka yi gaskiya, zaka yi amana. To waɗannan amanonin sun yi wuya, ballantana a wurin shugabanci. A baka amana ta dukiyar mutane ka kwashe ka waware, ka komo kana ganin cewa ai ka ci banza. Kun san ɗabi'ar da aka yi yanzu, sai ka saci naira miliyan 100, sai ka samu wasu ustazai ka ja su, sai ka gina musu masallaci, ka ba su limami, ka yi komi, ka ce a yi kwamitin masallaci, in masallaci na buƙatar wani ka ba da wani abu. Don haka sai a yi tsaye a ce wallahi babu na Allah duk garin ga irinka. Don haka duk satar da kai za a yi ƙoƙari a wanke ka. Wallahi in ka gina duk Sakkwato da masallatai yayan haramun ta, Allah bai karɓa kuma Allah bai baka lada. Haka in duk ka biya wa mutanen Sakkwato kujerar hajji wahalar banza ta, wallahi Allah bai baka lada ko guntuwa. Wannan shine aqida da sahabban manzo Allah sun karayu akai, saboda ka'ida ta Allah mai tsarki na baya karɓa sai mai tsarki. Don haka dai Allah ce wallazinahum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Allah ce wallazinahum ala salawatihim yuhafizun. Sune waɗanda game da sallolinsu masu kiyayewa na, ba su wasa da sallah, da kowa suka mitin ko shugaban ƙasa suka mitin da shi, lokacin sallah na yi suna tashi. Amma yau ku diba ku gani 'yan siyasa ka taro na siyasa, ana cikin taron siyasa ba mai iya ce ma gwamna zan tashi in yi sallah. In dai ba shi gwamna da kai ne ya ce a tashi a yi sallah ba, kowa gani ya kai ce ma gwamna a tashi a yi sallah ka da girman gwamna na. Don haka Allah maɗaukaki yana magana akan wallazinahum ala salawatihim yuhafizun. Ula'ika humul warisuna. Allah ya ce irin waɗanga da munka ambata su ne masu gado. Me za su gado Allah? Allah ya ce allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Su ne waɗanda za su gadi aljanna firdausa kuma suna abin kaddara ma dawama a ciki. Ya Allah ka sa muna cikin masu dawama a cikin aljanna. Malam yayi magana akan kalimar wawa. Kalimar wawa tana da ma'anoni da yawa a cikin shari'a. Akwai wani adibi da yake magana cewa innal ula haddathatni wa hiya sadiqa fi ma tuhaddisu annal izza fi nuqul idza nama girrun fi dujal layli fashari wa qum lil ma'ali wal awali wa shammiri idza anta lam tuqsir ala al jahli wal khana asabta haliman aw asabaka jahilun. Yake cewa innal ula haddathatni, halulluka na girma sun labarta min, ma'ana yau da gobe ta sa na ga ɗabi'u na girma, ga abin da suke sakamakon girma ke dawowa da shi, shine innal ula haddathatni wa hiya sadiqa fi ma tuhaddisu, abin da sun ka bani labari gaskiya na, abubuwan da na ga suna kawo girma ga ɗan adam, suna kawo mutunci, suna kawo kima, gaskiya na. Menene? Annal izza fi nuqul, girma yana cikin cirata. Wato cirata, ka zo markazin wane, ka zo markazin wane, ka zo markazin wane, ka ji wane ya iya hadisi ka zo ka koya, wane ya iya qur'ani ka zo ka koya, wane ya iya tafsiri ka zo ka koya, wane ya iya kaza, ka zo nan, ka zo nan, ka dobo nan, ka dobo nan. Saboda in dai malami guda gare ka, to duk abin da malamin ne ya jahilta kai ko ka jahilce shi. Abinda aka so ka wanke zuciyarka, duk wanda ya kawo gaskiya karɓa, duk wanda ya kawo abin da a ƙarya ɗauka ta buga mai abite ga huska wuce. Annal izza fi nuqul idza nama girrun fi dujal layl. Idan nama girrun, in wawaye kwana, wa suke kira girru? Shine mutumin da yana iya karanta wata matsala ta addini, ya zo ya karanta wurin malami, amma da ya koma gida ya ruhe, sai gobe kuma ya koma wurin malami, shi wurin su a ɗunkin daren, shi a ɗunkin daren sallah, shi a yankan arake, shi na idza nama girrun fi dujal laili, idan wawa yayi kwana cikin duhun dare. Me suke nufi da wannan? Abinda ake nufi, in dai ɗalibi haki ɗalibi na gaskiya, to in ka karanta matsala guda, to yi ƙoƙari ka haddace ta. In baka haddace ba, haddace rabinta. Komi ta daɗe, wata rana in matsalar nan ta taso, zaka ga kawai matsalar tana taho ma, kana tahlilin matsalar wuri, domin in dai kana karantawa kana ajewa, kana karantawa kana ajewa, to babu wani bambanci. Duk da takardun nan sun ka kubce, an samu matsala. Don shi su magabata, duk magabacin da ka sani, shi karatu ne cikin hadda yake.
Kuma ƙoƙari na aka yi, ba wai a'a kowa na son yayi kwana, amma suna ƙoƙari. Don shi in kuka dibi manyan mahaddatan da duniya ka alfahari da su, irin su Imam Zahabi, musamman Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda duniya hadda Ibn Taymiyyah tana ba hatta mahaddatan tana ba su tsoro. Ku diba Imam Bukhari, ana magana akan hadda ta, ya ce Imam Ahmad Abu ku sani ba, don shi kuka gani na da hadda. Saboda wato mahaddata na tashin hankali, abin da baka zato, saboda ƙwaƙwalwa yadda kun ka san kankara take. Mun san kankara. Kankara in ka kai ta ka aje ta ba cikin firij ba, zahin rana na bugunta tana narkewa, haka kwakwalwar dan adam take. In ana sa mata kaya, ƙara buɗewa take, tana kankewa, tana ƙara samun abin da ake buƙata. To komi basiran mutum kuma in bai samu ƙwaƙwalwa ta komi, ko da aka wayewar gari ya zama dolo. Don shi malamai masana sun kace duk inda ka ga wani gogaggen mawaki, to kuskure na an kai gogaggen mahaddacin Qur'ani na mahaddacin hadisai, bai samu tarbiyya ba sai koma mawaki. Don haka iza nama girrun fi dujal laili fasari, in wawa yayi kwana cikin duhun dare, kamata cikin dare kana muzakara Qur'ani, kana muzakara hadisai, wata nukuda ta abin nan ta ilimi ka haddace. Don shi malaman balaga mala suke cewa a lil murana yadulla tujhad, gwaji tana da wata baiwa wanda ba wanda yake musunta. Kuna mataki guda na ilimi da mutum, amma shi yana kashe dare yana haddan matsalolin ilimi, kai kuma kana karanta, to za ka ga maka kamar mallamin aji. Mallamin aji da dan hand out ne yana diba yana abin ga da an hito, ko shi bai san abin da a cikin hand out din ba, sai an ɗauko mai. To kaga in ka zan irin haka nan, to baka da wani tasiri a fagen ilimi. Amma yau da gobe ka aje yau ka aje, ka ɗau misali yanzu in kana aje ₦5 gida, an ka shekara 10, ₦5 5 ɗin nan sun taru ko ba su taru ba? Sun taru. Don haka.